أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau, ‘yan uwa, fa'ida ce na kawo ta maganin sanyin mara gagararre. Sanyin mara kowane iri ne, matsalar sanyi ko gunoriya kake da shi wanda yake fitar da farin ruwa, kana duba gabanka sai ka ga farin ruwa ya fita ba tare da ka sani ba, ko ka ji ana sukar ka a gabanka, ko gabanka ya ƙanƙance ko ya takure, ko in kai fitsari ka riƙa jin zafi, ko ka ji kamar ana tsikara ma abu, kamar ana ja wani abu a gabanka. Insha Allah wannan fa'ida aka yi amfani da ita za a rabu da wannan matsala. Ko da mace ce take fama da matsala ta gabanta ya riƙa ƙuraje ta ciki, ko manya ko ƙanana, ko ya riƙa kwailewa, ko gabanta ya riƙa fitar da gari a duddusa-dusa, a duddunƙule, yana wari yana ƙarni, ko lokacin al'ada mace tana fama da ciwon mara ko ciwon baya ko riƙewar ƙugu, ko jinin ya ta zuba ko ya riƙa zuba kaɗan kaɗan sai ciwon mara. Insha Allah wannan fa'ida ita za a yi amfani da ita. Duk daɗewar sanyin a jikin mutum, ko da ya kai shekara nawa, insha Allah aka yi amfani da wannan za a dace. Kuma ko da sanyin ya jawo matsalar rashin haihuwa, aka yi amfani da wannan, insha Allahu wahala ta zo ƙarshe. Abubuwan da ake buƙata, abu na farko akwai wata ciyawa ko kuma in ce wani ganye za ka iya ɗauka, ko ciyawa ko ganye, ana kiranta da ruma fada. Ruma fada, in aka je wajen masu kayan ganye, masu sai da kayan ganye, aka ce ruma fada, ana samu, ba ta wahala. Ita za a samo kaɗai a wajensu. Sannan a samo citta, a samo garin tafarnuwa, sannan a samo garin kanumfari. Citta busasshiya ko garin citta, kanumfari, sai kuma tafarnuwa, sai kuma wannan ruma fada. In aka samo, a bushe take kawai dake ta za ka yi. In kuma ɗanya ce, mutum sai ya shanya ta bushe zai daka. Mutum in ya daka ta zai ɗebi cokalinta kamar cokali 10, babban cokali. Saboda haka in ka je siya, ka siyo wacce a kimar ka kake ganin aka shanya ta bushe aka daka za ta iya kai babban cokali guda 10. Idan kuma busasshiyar ka samo, sai ka samo wacce a kimar ta kana ganin in aka daka ta za ta ba da cokali 10. Ko da ta fi cokali 10, in ka kai ka daka ta sai ka ɗebi cokali 10, shi kake buƙata. Sannan citta za a samu cokali 2, tafarnuwa za a samu cokali 1, kanumfari za a samu cokali 2, sai a haɗe da wancan ruma fada ɗin. A tabbatar an haɗe su guri ɗaya, an gauraye su. Yanda za a riƙa amfani da shi, a riƙa ɗiban ƙaramin cokali, teaspoon, a zuba a tafasasshen ruwan zafi ko ruwan shayi ba madara, kofi ɗaya madaidaici. Aka zuba za a bar shi minti 5, in ya jiƙu a tace, a sha da safe bayan an ci abinci, a sha da yamma bayan an ci abinci. Haka za a riƙa shan wannan haɗin tsawon sati 3. In kana da aure ka sha kai da matarka, in kina da aure ki sha ke da mijinki, in matanka sun fi ɗaya duka a haɗa ya amfani da shi. Lokacin da kuma ake shan magani ba a kusantar iyali sai bayan an gama amfani da shi. Amma kamar yadda na faɗa, duk tsananin sanyi bi iznillahi ta'ala aka jarabta wannan fa'ida za a zo ƙarshen shi. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, kamar yadda na faɗa, akwai fa'ida ta ƙanƙancewar gaba ko rashin ƙarfin gaba, gaban ko da mutuwa yayi, fa'idar da za mu ka insha Allah aka jarabta za a samu waraka, gaba ya dawo da ƙarfi da kuzari, kuma a daina saurin kawa. Saboda haka domin samun sanarwa a lokacin da muka ji wannan bayani, wanda bai subscribe ba ya ƙoƙari ya danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a lokacin da muka ji wannan bayani da ma sauran shirye-shiryenmu. Wanda yake buƙatar magani haɗaɗɗe akan kowace iriyar cuta zai iya kiran mu ta nambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta a riƙa tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Za kuma ku iya kasancewa da shirye-shiryenmu kai tsaye waɗanda muka rubuta, ko kuma duba bayani ko larura ko maganin ta yadda za a magance ta. Za ku iya shiga website na mai suna www.maijalalainitv.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.